Na ƙarshe, wannan shine ƙarshen wannan babi ɗin. Sai abu na ƙarshe wanda kusan zan ce jaje ne ga 'yan uwa da suka samu jarrabawa a garin Tawa na gobarar da aka yi na kasuwar da ta ƙone. To muna jajanta musu kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya masanya musu da abin da yake shine mafi alkhairi. Allah ya sa wannan dalili ne na karkare musu zunubai da kuma ɗaukaka darajar su a duniya da lahira. Shi musulmi a rayuwarka baka rasa jarraba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Idan Allah ya so ɗansu mutane to yakan jarrabe su. Shi yasa ga annabawa su yi kowa samun jarrabawa a cikin rayuwarsu. Sannan in ka kalli nassoshi na shari'a, nassoshi na shari'a suna nuna cewa bala'u'uka da jarrabobi da suke samu, sabab ɗinsu ko dalilinsu ɗaya ne daga cikin biyu. Akwai lokacin da sabo, zunubi da kake aikatawa, shi ke sa Allah ya jarrabe ka da wata musiba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa daga cikin musibu da bala'in da suke samu mu, muke tsokanowa sanadiyar zunubi da saban da muke. Kenan duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan jarraba ko makamanciyarta, to ya kamata abu na farko ka auna kanka. Ta yuyu akwai wani zunubi da ka aikata da yasa Allah ya jarrabe ka da wannan. Ko a kasuwancin misali kana tauye ma'auni, ko kana ha'intar mutane, ko kana zaluntar su, ko kana cin riba, ko kana wani sako, ta kan iya yiwuwa sanadiyar wannan ne, ko wani zunubi na daban. Sannan ba lalle ba ne ya zamanto idan musiba ta zo ma jama'a gaba ɗaya ya zamanto dukkan su ne ke laifi. A wani lokaci za ka iya samun ɗaiɗaiku daga cikin mutane suke waɗansu zunubai. Idan Allah ya tashi kawo jarraba sai ya abkar da ita akan mutane gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta sabko ba wanda ya tsokano ta kawai take ci ba. Shi yasa a shari'ar musulunci aka karantar da mu in muka ga mai yin ɓanna mu hana shi. Mutum ne ana tare da shi a kasuwa yana tauye ma'auni, ko yana cin riba, ko yana algushu, ko yana zalunci, sai a yi mai nasiha a hana shi. In ta kai inda a sanar da hukuma ta ɗau mataki a kan shi, a sanar da ita. Saboda me? In ya tsokano wata musiba in ta sauka a kasuwar ba shi kaɗai ba za ta ci. To da haka wani lokaci kuskuren da mutane suke yi ko saɓon da suke iya yi yana iya zama dalilin musiba ta sauko. Akwai lokacin da kuma ba wai zunubi ba ko kuskure ne, jaraba ce Allah zai maka ko dai dan ya ɗaukaka darajarka a nan duniya ko a lahira, ko dan ya karkare ma zunubanka. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ajaban li amril mu'min, shi mumini musulmi al'amarin shi duka abun mamaki ne. Idan Allah ya jarrabe shi da wata cuta ko wani bala'i, zai yi haƙuri sai ya zamanto kuma alheri gare shi. In kuma Allah ya bashi wata ni'ima, zai gode ma Allah sai Allah ya ƙara mai. Balma yana daga cikin alamun da ke nuna Allah yana son ka ya rinka jarrabar ka. Sannan annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan Allah ya nuhe ka da alheri zai rinka jarrabar ka a nan duniya. Sai a waye gari waɗannan jarrabobin da musibu da bala'o'in da suke samun ka su yi ta karkare ma zunubanka har ka zo ka haɗu da Allah baka da zunubi ko ɗaya. Kenan duk wanda musiba ta same shi to ya kamata ya auna waɗannan ababen guda biyu. Meye laihin da nake yi, meye zunubin da nake, ko zalunci ko kuskure, ta yiwu sanadiyar shi aka jarrabe ni da wannan. In na bincika iyakacin bincike na ban gani ba, to sai in kyauta zaton cewa mai wannan jarraba ce Allah ya jarrabe ni dan ya karkare min zunubaina, ko dan ya tunkuɗe min bala'in da ya yi wannan girma, ko dan ya ɗaukaka darajata. Sai kuma in yi haƙuri, kuma kada ka kariya. Saboda ko wanda idan jarraba ta same shi, musamman irin wannan wanda lokaci duk abin da ke gare ka ka siyo ka cika shago sai jarraba ta faru, to wani sai ka samu ya kariya. Wani ma abin zai yi ƙarfin ƙwaƙwalwar shi in ya kasa danna zuciyar har hankalin shi ya taɓu. Wani kuma wanne ya zamanto sanadiyar sakin hanyar shi, ya koma bin 'yan tsibbo, ya koma bin bokaye, ya kauce ma hanyar Allah. A jarraba ce daga Allah. Ka ɗauka Allah nan da ya baka wanda ya ƙone zai iya baka wanda ya yi wanda ya ƙonan nan. Da yawa daga cikin mutane sun samu irin wannan jarrabawar, suka yi haƙuri, suka koma ga Allah, suka haƙura, suka dage, Allah ya maido musu arzikin da ya yi na farko. Da haka kuma kada ka taɓa munar zato ga Allah. Akwai wanda in jarraba ta same shi ko wani irin tunani zai.
Sai ga kamar Allah ya watsi da shi ne, ko kuwa Allah bai tausaya mishi ba. Lokacin da duk Allah ya hana ma wani abu, to hana ka ɗin nan da ya yi son ka ne ya sa ya hana ka. Duk lokacin da ya jarrabe ka, to jarraban nan da ya yi ma ba dan baya son ka ba ne. In ma kana zunubi ne, yana so ne ka gyara. Wanda Allah bai son shi ya watsi da shi, ko yana taɓargaza, Allah bai jarraba shi. Haka yake ƙyale shi ya ta kwabsa, ya ta tara zunubai, sai an kai matakin da zai mutu da zunubin, ya isko Allah ya kama shi yadda ya ga dama. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب.